Abba ne. Kalisa ita ce za ta dace da zaman mu.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku, to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a Abba, ba haka ba ne.
Yarinyar nan fa daga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta, ka rabu da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki.
Da mana Khalisat.
Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu da sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗinku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Yaya. Ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma rikici ba, ni fa ban san mace siririya ba. Magana Allah, ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin da ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs, na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mirabi Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara.
Sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani. Zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mirabi Herbs.
Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfanin namu na Mirabi Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna da kuma sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan aka ce kayan mata, wasu sirrika ne da mace za ta yi amfani da shi domin ta gyara jikinta da kuma dawo da martabarta a wajen mai gidanta. A Mirabi Herbs muna da ingantattun magunguna kama daga maganin sanyi, maganin cire tumbi, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin daidaita jiki. A Mirabi Herbs muna da sirrika na musamman da muka tanadar wa amare da muke kira da set ɗin amarya. Sannan akwai set na mai jego, shi ma seti ne na musamman da muka tanadarwa masu jego wanda bayan sun haihu za su yi amfani da shi domin dawo da martabarsu. Sannan akwai seti na musamman da muka tanadar wa uwar gida. Ita ma nata na musamman ne domin ta gyara jikinta, ta dawo kuma da martabarta a idanun mai gidanta. Komai tarin matsalolinki, idan kika zo Mirabi Herbs, insha Allahu za ki samu maganin matsalarki. Sannan Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba. Muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai har ma da gyaran uwar gida. Muna facial, wato gyaran fuska. Muna salon, muna wankin ƙafa. Sannan a ɓangaren makeup ɗin amare shi ma ba a bar mu a baya ba. A Mirabi Herbs muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka, ba na bleaching ba. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka.
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar
Nurfan Herbal Medicine.
Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu da ma waɗanda ban faɗa maka ba.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta.
Cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mira.
Kafin nan fito da wayarka yanzu ka sa lamba ta. Sa 070.
Na?
070.
Ka faɗa da Hausa.
To, 070.
To.
33.
To.
33.
To.
68 89.
Ta cika.
Don haka ka kira, za a kawo ka gidana. Sai ka zo za mu zauna, za mu tsara yadda za mu yi mu ɗauki fansa a kansa. Ka kwantar da hankalinka.
Don girman Allah ka taimaka min.
Zan yi.
Ba na iya bacci wallahi.
Kar ka damu.
Mu ma Alhaji, duk inda ma gan shi mu ne ajalinsa wallahi.
Zan zo.
Kar ku damu.
Zan zo an jima.
Yawwa.
Zan zo. Zan zo. Ka gani ko? Ka ji abin da nake gaya maka ko? Ka ji ko? Shi ma mai gidansa ne fa ya ka shi ma ya yaudare shi.
Wallahi mu ne ajalinsa.
Mu sai mu ƙyale wannan mutumin?
Wallahi ba za mu ƙyale.
Kaga mai garin nan ya karɓi nasa kasan kenan.
Shi kansa mai garin ba za mu
Na gaya muku dama ni ban gidan mai garin nan ba. Zo mu je.
Amma Ali, kai baka tunanin kashe ta aka yi ko kuma canja mata wani launi aka yi?
Ranka daɗe, me kake zato? Da ido na fa na ganta. Kafin in fito daga mota na neme ta na rasa.
Magana gaskiya Ali. Ina ganin akwai wani abu na kisan kai ko na haɗin baki ko kuma na canja mata ƙwaƙwalwa da aka yi. I'm thinking about this. Na tunanin haka.
Eh to, maganar ka za ta iya yiwuwa haka. Amma ni gaskiya dai ko gawarta ban gani ba. Kabarinta kawai aka nuna min. Ita wacce na gani ɗin, ita ma sak suna kama da Ummi.
Now, what I want to know, abin da nake so in sani shi, wane ne ya faɗa maka mutuwar matarka?
Abokina ne Alhaji Jamilu.
Ta yaya za mu gan shi?
Eh, ba matsala, ai yana gari, yanzu haka na san yana kasuwa.
Za a yi kiransa ya zo nan police station nan?
Insha Allah.
Good. Muna buƙata haka.
Me ya faru na ga kin shigo kina laƙai-laƙai haka? Lafiya?
Ai yau na ga tashin hankali.
Tashin hankali na me?
Abokinka ya sauya hali.
Mafus ko?
Ya aka yi kasan shi ne?
Ai wata yarinya ce tsohuwar budurwarsa take wasa da ƙwaƙwalwarsa wallahi. Duk ya biya burkici.
Ai ko dai ta zo gidan har abinci ma ta kawo mai.
Ina matarsa?
Ta tafi wankan gida.
Mafus ba shi da hankali wallahi ta. Ba shi da hankali. Ya ƙi ya rabu da yarinyar nan, kullum sai wasa da ƙwaƙwalwarsa take. Duk ranar fa da kika ji muna hayaniya da shi, wallahi Allah akan yarinyar nan. Me yasa yake irin wannan? Allah ya sa matar tasa bata gani ba.
Ta sani.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai mun faɗa. Wallahi ba za mu shiru ba. Sai ba kola sai ya ji labari. Kai malam, a ɗan yankan kai ne. Yankan kai mutane yake yi. Sai an gaya ko kowa sai ya ji labari a garin nan. Ko wanda ba zan ɗan yankan kai ne. Ɗan yankan kai ne. La wuyan Ummi ƴar uwata. Da gaske ne ɗan yankan kai ne. Sai mun faɗa kowa ya ji labari. An ɗan yankan kai ne Ali jama'a. Ɗan yankan kai ne Ali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Maman Ilham?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Haba Lubna. Ina ganin ki babba mai wayo, ashe baki da wayo? Ya za ki kira shi a waya bayan kuma kin turo ni?
Maman Ilham, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ga baki ɗaya hankalina ne ya tashi. Ƙafafuna suka gagara ɗauka na.
Numfashina na ƙoƙarin ɗaukewa. Shi yasa na kira shi na faɗa masa domin ya san na sani.
To ai yanzu ni gashi kin ja min yana min kallon munafuka.
Kin ga, ta fa riga ta faru. Yarinyar nan na so na same ta a cikin gidan nan, don wallahi da na same ta a cikin gidan nan sai dai na kashe ta. Zan ko kashe ta, sai dai ni ma a kashe ni.
A'a, Lubna, ki daina maganan kisa. Ai gwara ki illata ta. Kin ga ko shari'a aka tafi, baki dai yi kisa ba, kuma ba za a miki abin da kika yi mata ba.
Tsinanniyar yarinyar nan ne kawai matsala na, Maman Ilham. Tana can tana abunta, ni ban hana ta yi ba. Ban ma san tana yi ba, amma ki ɗauki kafa na ki zo min har cikin gida, kuma ya kalle ni ya ce min wai bai kawo mace cikin gidan nan ba.
A'a, wallahi ya kawo mace, saboda ni na ganta da idona. Daga shigarta har fitanta. Kawai dai ni ba zan iya gane ta ba ne, saboda ba mu yi fuska da fuska da ita ba. To amma yanzu gashi ai da baki haka ba da kin kama su da hannunki.
Haba Maman Ilham, ai ko ke ce abin da zaki kenan. Kawai na kirawo ki na ce miki baban Ilham ya kawo wata mace cikin gidanki. Ya zaki?
To ai dai yanzu gashi nan zafin kishinki ya ja miki baki kama kowa ba, kuma mijinki yana min kallon munafuka.
Wallahi Maman Ilham na shiga uku na. Na shiga uku na. Mama Ilham, ki kawo min agaji dan Allah. Wallahi za ta ƙwace min mijina.
Ni dai yanzu abin da nake so da ki, kada ki sake yadda mijinki ya san zafin kishinki. Abin da zan gaya miki a shawarce, kyautatawar da kike mai, ki ƙara na yanzu ya fi na da, saboda ki dage ki ƙwato mijinki a hannun 'yan sari.
Maman Ilham, wallahi wallahi inda kika san zan suma. Alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Zainab, sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau Zainab. Sannu da zuwa.
Ki yi haƙuri don Allah.
Ba komai. Ni dai yanzu tun da kin yi baƙuwa bari in tafi gida.
To Maman Ilham, na gode, don Allah ki yi haƙuri.
Ba komai.
Don Allah ki yi Na gode.
Ba damuwa.
A gaida Ilham ɗin.
Za ta ji.
Na gode.
Anti, na ce kin kama ta kuwa?
Wallahi Zizi ban same ta ba. Na zo na samu ya fitar da ita.
Kai, ina ma kin kama wannan shegiya kwartuwa. Shi ma yaya Mahfuz ya bani mamaki, ba zan ƙara kula shi ba.
Zizi, ki yi haƙuri. Kar ku ɗauki abin da zafi haka. Zizi, kin san yaƙi ɗan zamba ne. Kar ma ki nuna masa kin san wani abu akan maganar. Kar wani abu ya nuna daga gare ki ko fuskanki. Kin ji?
Alhaji Jamilu, dukkaninmu nan musulmi ne, kuma ba za mu so ɗaya daga cikinmu ya shiga cikin wani baƙin ciki ko ɓacin rai ba. Shekaran jiya neman Alhaji Ali muke ruwa a jallo ta ko'ina. Yau ga mu tare da Alhaji Ali. Kuma a yanayin maganganun da muke da shi, akwai zarge-zarge da yawa da yake biyo baya. Matan nan tasa shi ma ya ce a satin nan sun haɗu. Amma gashi kuma ana maganar ba ta duniya ta rasu. So it seems like there is a lot of confusion in this.
Eh, mu ma haka ya faɗa mana, ya ce mana ya ganta, amma mun bibiyi inda ya ce ya ganta mu ba mu ga komai ba.
Haka ne. Alhaji Ali. Allah, in ba za ka damu ba, zan iya cewa kai za ka iya wucewa. Amma ina so za ka bar mun abokin Alhaji Jamilu. Domin akwai abubuwan da nake so za mu ɗan tattauna ni da shi. Kuma tattaunawa zai ɗan taimaka min wajen ƙara fahimtar juna da kuma sanin wasu abubuwa wanda ba mu sani ba na hanyar da za mu bullo da al'amura.
To ba matsala, kai za ka iya tashi ka tafi, na sallame ka.
Amma dai ba zargi na ake ba ko?
Alhaji Ali, ai ba zai yi ba. Ai we have been trusted you based on narration ɗinka. Narration ɗinka ya bamu shaida cewa yes, babu zancen wani abu da zai zo na zargi. Iyakaci mu ci gaba da bincike kawai mu tabbatar da gaskiya al'amarin abin da ya faru da matarka. Su ba wannan Allah ya da. Kawai wasu 'yan tambayoyi ne da wasu 'yan maganganu da za mu ɗan tattauna da shi, kuma personally hakan zai ɗan iya sama mana wata hanya da za mu iya amfani da ita.
To alhamdulillah.
Thank you so much. Ba wani abu, Allah ya sa. Thank you.
Jamilu, zan koma kasuwa, sai ka zo.
Alhaji Jamilu, da Allah ba za ka damu ba, ina so mu ɗan shiga ciki, akwai abin da nake so mu ɗan tattauna.
Amma dai ba zargi na ake ba ko?
Alhaji Jamilu, babu wani zancen batun zargi, ba ma zargin ka. Kawai dai muna so mu tattauna ne domin samu wata hanyar da za mu samu ta ɓulle mana. Eh, wannan shine kawai. So kaka damu. Za mu yi tafiya.
Azali in tai katari ta riƙe shi mai kulle kurciya a ban.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mirabi Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko. Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba. Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai fa.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan ɗan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mirabi Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je.
Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar
Nurfan Herbal Medicine.
Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbata yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu, da ma waɗanda ban faɗa maka ba.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta.
Cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mera.
Abba ne. Kalisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Menene abun haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a, abba ba haka ba ne.
Yarinyar nan fa na ga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki. Tsaya mana Khalisat. Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu ida sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Gaɗo don a gano mai kwatance bai manta komai ba. A bincika za a gani gaskiya ba ta doka wuciya. Gawa ta ɗaura wani mai fitarwa ya kasa hanzari mai ido za ya gani in yana hangowa da wurwuri.
Bus.
Malam, kai wonin matarka ta fita daga sabgar gidana. Ta fita daga sabgar gidana, ba abin da ya haɗa ta da harkar gidana.
Lafiya?
Za ta faɗa maka in lafiya ko ba lafiya ba.
Me ya faru? Eh?
Ha, to ni ba zan je gidan shi ba? Matarsa ce fa ta ce in je in duba mata, in dai na ga mace riƙan mata ita kafin nan ta zo tana hanya.
Ke kina da ikon ki shiga cikin gidanki dictating me za a yi? Eh? Kar ki manta cewa ke ragamar sakin aure yana hannunki ko ita yana hannunta. Baki da hankali zaki je ki ringa shiga hurumin wani gidan? Yanzu idan ya sake ta, ke zaki zo ki ƙara aurenta ko kuma ki ce dalle sai ya zauna da ita? Wani irin rashin hankali ne irin wannan?
To amma
Da Allah gafara ta, rufe mun baki. Me yasa zaki min irin wannan? Daga yau bari ki jin gaya miki, na rantse da Allah, in dai kina jin magana ta, kar ki ƙara taka kafa shi ki shiga cikin gidansa da wata zummar. Na dai gaya miki, wannan warning nake miki kuma umarni na bayar. In dai ni na isa da ki, kar ki ƙara aiwatar da wannan abin. Na dai gaya miki. Wannan ai shashanci ne wallahi tallahi. Wannan ai shashanci ne wallahi. Me amfanin irin wannan? Ba za ka faɗi magana. Kai. Ce mutum yana ta magana ba za a saurare shi ba. Kai da gidanka ce ba za ka tsara da iko ba yadda za a yi a ce a zauna. Eh?
To amma ai shi
Da Allah gafara rufe mun baki. Na dai gaya miki, daga yau in dai ni na isa ko kuma ni nake auren ki ba ke kike aure na ba. Idan na gindaya doka dole abu, kuma wannan umarni na bayar kuma dole a yi shi. Na dai gaya miki, daga yau in dai kina jin magana, in dai ni ne mijinki, wallahi la'azimi kar ki ƙara aiwatar da irin wannan abun. Ba ruwanki da gidansu. Na ce ba ruwanki da gidansu in ba so ki raba zumunci tsakanin ni da su ba. Wannan wani irin abu ne?
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Ina so ka gaya min gaskiya a duk abin da na tambaye ka. Ƙin faɗa gaskiya zai sa ka fuskanci ƙalubale mai ƙarfi a gurin, kuma hakan zai haifar maka da matsala mai ƙarfi. Alhaji Ali ya gaya min cewa kai ne ka kira shi ka faɗa masa mutuwar matarsa. An yi ko ba?
Eh, gaskiya ranka ya daɗe, ni ne na kira shi sakamakon layin da yake hannunsa ba wanda yake iya samunsa in ba ni ba.
Kai wane ne ya sanar da kai mutuwar matar tasa, ko kana nan ta mutu?
A'a, ba a gabana ta mutu ba, domin kafin ƙaraso ma an riga an yi mata sutura an haɗa ta.
To waye ya sanar da kai?
Ƙanwata Sadiya ita ce ta kirawo ni ta faɗa min cewa Ummi ta rasu.
Ita Sadiyar ya aka yi ta san ta rasu? Tana nan ta mutu ko ya aka yi? Ina so in sani. Ka faɗa mana! Ka faɗa mana ce!
Ranka ya daɗe, ni fa iya abin da na sani shine fa na gaya maka fa. Ni ba wani abu da na sani bayan wannan.
To amma wane ne ya kawo Sadiya gidan Ali?
Ni ne na kawo ta.
Ke, ka kawo Sadiya gidan Ali don ta kashe matarsa, ta kuma kashe mata Ali. Kai kuma kana da yaƙinin tunda ta kashe mata Ali, kai ma daga baya ka kashe Ali don ku ci gadon abin da ya tara, ko?
Ali ne ya ce in kawo ta saboda ta dinga ɗebe wa matarsa kewa idan baya gari, kaga idan tana ganinta za ta dinga ɗebe mata kewa.
Shi kenan. Ali ne ya ce ka kawo ta. Kai kuma da ka je sai kuka haɗa baki da ita, sai ka kawo ta ta kashe Ummi. Kai kuma yanzu kaga next plan ɗinka shine ka kashe Ali, kun ga kun ci dukiya hankali kun ci ba wanda ya san kadararsa.
Ranka ya daɗe, ba wannan magana fa ni na.
Look at my face. Ka kalli ido, look at my eye. Ka sake ka kawo mun wasa a nan. Wallahi sai na ɗora ka a lilo. Wallahi sai ka gane kuranka. I just want to know the truth. Ina za mu samu Sadiya? That's all.
Amma Ina tunanin wannan mutumin ya shiga? Ina hankalinsa yake? Amma wallahi tallahi abin da zan ni da kaina zan je in same shi in gaya masa gaskiya, ai baya ɓoye min komai. Ko me zai faru sai dai ya faru, wallahi sai na gaya masa gaskiya.
Allah sarki Lubna, babu ruwanta. Tana can tana ta kishin mijinta, amma wata ta janye shi.
Kin san wasu part of it? Wallahi tallahi ko abincin ta yanzu baya ci ita Lubna. Sai abincin da yarinyar nan ta kawo shi yake ci. To me amfanin irin wannan?
La ha ilaha illallah. Shi kenan ta shanye shi. To wallahi sai na gaya mata. Ina ai wannan abun ba zai.
Kul kul, kada ki haka. Babu ruwanki, idan kika ce zaki haka zaki raba zumuncin da ke tsakanin ni da shi. Ya san dai duk duniya ba da wanda muke magana sai da shi. Kuma in kawo zance ke ki je ki magana, ai sai ki raba zumunci. Ki bari kawai idan tabar za ta nuna da kansa. Ai rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya.
To amma yaya?
Da Allah dakata, kada ki haka. Ni na ce miki kar ki haka. Idan mutumin nan ya ji kin je kin yi magana cewa zai ni ne muke zuwa muke safe ban nan gidan. Ki bar wannan maganar kawai. Ita matar tasa da kanta za ta zo ta kama shi. Tunda ai rashin gaskiya yake, me amfanin irin wannan? Haba, haba. Aure fa aka ce fa, aure fa. Aure na sunna mutum ya dinga irin wannan abu, me amfanin sa?
To kai gaskiya dai baya kyauta mata, ai ba haka ake yi ba.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Baba! Baba!
Na'am.
Baba!
Kai, haba, haba Hassan, ka sa gaba na faɗuwa, ka shigo da gudu, me yake faruwa?
Baba, tashin hankali ne. Shikenan asiri ya tonu. Asiri ya tonu.
Ban gane asiri ya tonu ba.
Asiri ya tonu. Ashe baba sana'ar Ali ce gilla kan ƴan matan mutane ya je ya siyar. Ali ce gilla kan Ummi ya je ya siyar.
Kai Hassan, wa ya gaya maka?
Abokan sai suka same ni yanzu nan suka kira ni bayan gari. Suka zo da mota irin tasa suka gaya min ashe sana'arsa ce kenan ya kama ƴan mata ya gille musu kai.
Inna lillahi wa inna
Ya kama ƴan mata ya zuƙe musu jini baba. Ya sun kama ta sun zuƙe mata jini, yanzu haka yaran shi suna gidan yari. Yanzu sun bani shawara in zo in same su a birni mu yi magana da su za su da Ali.
Hassan, yanzu za ka bi su an zuƙe ma Ummi ta mutu, kai ma ka bi su, shi kenan ba kai ba Ummi, ba inda za ka je.
Haba baba, ni ai na ci dubu sai ceto, ya Ali zai da ni. Ko ya Ali aka ce ya Ali zai da ni.
Gaskiya ban amince ba, ba zan rasa ka, in rasa Ummi, in rasa ka ba, babu inda za ka tafi.
Babu zuwa babu fashi sai na je. Zuwa ba fashi sai na je na bi jinin Ummi. An ce za ka bata mutu ba fa. Ki bar ni in je kawai, ni na ci dubu sai ceto. Ba abin da zan fasa yi sai na je.
Hassan! Hassan!
Salamu alaikum.
Wa alaikum ai san da zuwa.
Ke yanzu ke Jamila. Idan ba buƙata ce ta sa zaki kira ni ba sai mu sati baki damu ki kira ni ba.
Kai. Yaya wallahi makaranta. Ba haka ba ne ba.
Makaranta ko? Za ki ci gidanku idan kika ƙara kira na kika ce in baki kuɗin data ko kuɗin recharge card.
Ka yi haƙuri to.
Ina Umma?
Ta shiga banɗaki yanzu za ta fito amma.
Okay to. Ya makaranta?
Lafiya ƙalau.
Kina dai karatu ko?
Ina yi mana. Ina yi sosai ma.
Kin tabbata? Da wannan uban chatin ɗin da kuke ta yi da ɗauke-ɗauke abu na zai baki ki karatu.
A'a ba fa sat nake yi ba, karatu nake.
Me ke karatu a waya?
Ka shigo ne?
Ina kwakwaɗa miki tafi ha? Umma, ina kwana?
Ah. Lafiya lau.
Tashi, tashi ki ban guri, tashi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ya gida.
Alhamdulillah. Ya sanyi sanyi da zafi zafi.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya labarin matar taka ta haihu?
Wallahi har yanzu ba a sauka ba. Eh ta ma dawo gida ai jiya. Wallahi.
Wani abin ne ya faru?
A'a babu komai. Wai tausayi. Kin san mata da miji, wai ta ji gani kaɗai nake zama babu daɗi kaza, ga abinci sai na fita na siya, ga wasu abubuwa dai na yau da gobe, sai ta ce to kawai gwara ta dawo gida. Wallahi.
Tambaye ka mana. Tun kan ka girma ka zama mutum, ka zama haka har ka je ka auro ta ta fara kula da kai. Da wa yake kula da kai ne?
Ke ce mana Umma.
Ah,
Ke ce Umma.
haka ne. Jamila!
Jamila, ɗauko min tura ma atamfofin nan ki kawo min.
A atamfa kika siya ne?
Ba atamfa na siya ba. Wata yarinya ce 'yar arziki, ko kuma in ce budurwarka. Ita ta kawo min abin arziki, ta kawo min tura atamfa har guda biyu. Yau 'yar albarka, sannu Jamila, ka gansu. Bacin waɗannan atamfofin har ta ajiye min kuɗin ɗinki, kuɗin da ta ajiye min ma sun fi kuɗin ɗinki, yarinya 'yar arziki.
Umma, kina cewa budurwata, wace ce ta kawo wannan abu?
Au, baka da budurwan ne?
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine ita fa yarinyar nan ko da ta zo guri na fa bata samu karbuwa ba. Maganar gaskiya, saboda ni ba ni da kuɗin ƙara aure. Shi yasa da ta zo na faɗa mata, na bata haƙuri, na nuna mata ta yi haƙuri. Ƙaddara ba zai sa mu wani magana aure da ita ba. Kuma me yasa ta zo gidanmu ta riga bibiyan ki da irin waɗannan abubuwan?
Allah ko? To na ga matarka da ka aura ka ta ka aje ta. Sau ɗaya ta bani turman atamfa, kuma koɗaɗɗiya wulaƙantacciyar atamfa wanda ko ƙofar gidan nan na tsaya ina leƙe wata ta wuce ta gan da shi a jikina, wallahi na kunyata, wallahi na faɗi babu nauyi. Wannan kuma yarinyar arziki, yarinyar tarbiyya, ɗaya gidan mutanen mutunci masu hannu da shuni, masu kyauta da hannun dama, hagun kama bai sani ba, ta kawo min shi. Za ga gaya min zancen banza, zancen wofi. To bari ka ji in gaya maka, idan ka shirya baka shirya ba ma, dole ne ka ƙara aure. Dole ne ka ƙara aure saboda ni ta yi min, ta kwanta min, kuma halayenta sun yi min. Ba wannan matar ta aka matsiyaciya ba, yar matsiyata wanda bata yi alkhairi ba.
Kuma ni fa maganar gaskiya ba ni da kuɗin da zan yi aure, ba ni da kuɗin da zan ɗauko maganar aure.
Ye?
Kada yarinyar nan ta riga ɗauko ire-iren wayannan abubuwan tana kawo miki, tana tunanin ko za ta iya shawo kaina ne ta wani abu. Gaskiya ni ban da gaskiya.
Rashin kunya za ka min?
A'a, ba haka ba ne.
Maganar banza za ka gaya min? Rashin da'a za ka nuna min? Ta fara juya ma ƙwaƙwalwa? Ta fara birkita ma kwakwalwarka? Iye? Ai kuɗin aure ba tara shi ake yi ba. Kuɗin aure daga Allah ake samun sa, da kuɗin jinya da kuɗin biki ba tara su ake ba. Allah ne ke bawa bawa yayi. Don haka aure ya zama dole. Kuma ai ci akai kai mata huɗu ko? To saboda darajar yarinyar da mutuncinta, da shi yar manyan mutane ne, yar gidan arziki mai mutunci, idan ma ka auro ta ni bana buƙatar ƙara mata kishiya, daga biyu ka rufe ƙofa. Ba kai ba ƙara wani. Eh, kuma aure dole ne.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai halitta da ya tsara wannan halitta mai rikirkitar da Mahfuz.
Ka ga Mahfuz, kawai ka turo iyayenka su zo su ga iyayena a yi magana auren nan. Dan na lura yanzu ba ka so na, wahalar da ni kawai kake yi.
Kai, kai, kai. Ni yanzu na taɓa cewa ba zan aure ki ba, Hadiza?
Baka ce ba, amma ka tabbatar min da cewa maganar matarka kake ji, kuma tsoronta kake yi, sannan ta hana ka aure na.
Yanzu Hadiza, ki kallan da kyau. Ki kallan daga saman hudana zuwa ƙasa. Na yi kama da mutumin da aka rena ni a gidana? Wallahi tsayayyen namiji ne a gidana. Saboda haka wannan ma maganar ki batta, wai wani wai maganar matata ko tsoron matata babu. Ni ne nake da ikon na yi mata umarni, ba ita ke da ikon ta faɗan abin da ya dace ko abin da bai dace ba.
Baka da ikon yi mata umarni, ba kuma kai ne ka isa da gidanka ba. In ka isa da gidanka duk wannan abubuwan ba za su riƙa faruwa ba. Dan me yasa za ta riƙa kirana da wayarka tana ci min mutunci? So tari da yawa mata suna kiran 'yan matan mazajensu suna ci musu mutunci, amma ɗaukar namba suke su saka a wayansu su kira. Amma kai matarka da wayarka take ɗauka ta kira ni ta nuna ta isa ta ci min mutunci.
Ba isa ba ne, kishi ne. Kishi ne. Ki ɗauki kanki ki kai matsayinta. Ke ma kin san exact abin da ta yi, wataƙila ma ki fi haka Hadiza, dan na san ki da mugun kishi. Saboda haka kishi ai al'ada ce ta mata. Dole dole in ta san mijinta yana da, musamman ma tsohuwar budurwa, ba wai wacce suka haɗu ma bayan ya aure ta ba. Ai dole hankalinta ita ce, saboda ai duk abin da aka ce ka koma ba za suna cewa tsohon zuma ake magani ba. Ai dole hankalinta ya tashi. Dole ya ji Hadiza Mahfuz sai hankalinsa ya tashi, bare ita take matata yanzu. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan abubuwa duk za zo su wuce.
Dole idan aka ce za a yi ƙarin aure ko za a yi wani abu, sai an haɗu da irin wannan ƙalubalen. Kuma ƙalubalen ba iya namiji ba ne. Ni ina iya ɗauke masifinta a kanki, yanzu ke ba ake ɗauke nawa masifin a kanta ba? Haba Hadiza, dan Allah in na zo zan tafi ofis, so nake ki yi min annashuwa in tafi ofis ina fara'a. Ba zo ke ta hure-huren hancin nan ba dan Allah. Na je na saki watakila layi na daki wani gurin da mashin ɗina. Dan Allah ki min dariya in ba so ke yawwa.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ah, Zainab.
Sannu da zuwa yaya.
Yawwa, lafiya ƙalau, huta kike kenan. Ina Lubna?
Tana ɗaki, ba ta da lafiya, tun da rana take ta fama da ciwon mara.
A'a, tun da rana. Ko ba ku kira ni ku faɗa min ba? Ina zuwa.
Hello, Umma. Anty Lubna ba ta da lafiya sosai fa, tun ɗazu take ta fama da ciwon mara. Ni dai kawai ta ce min maranta yana mata ciwo, tuntun take ta fama da shi. Sai yanzu ya dawo, ya ma shiga ɗakin nata. To shikenan, sai kin zo.
Wayyo, wayyo Allah!
Salamu alaikum.
Wayyo, wayyo, wayyo Allah!
Menene? Lafiya?
Baby, ciki na.
Ina zo.
Mara Bayana.
Ina zo.
Wayyo, wayyo, wayyo. Wayyo Allah, wayyo.
Sannu, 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 sannu. Sannu, tashi.
Ina za mu, Mahfuz?
Tashi, a asibiti za mu. Ai ba zan baki haka ba. Tashi.
Asibiti ba fa lalle aihuwa ba ne.
Mu je dai yanzu, mu je. In suka ce ba haihuwa ba ne mu dawo, tashi, tashi. Tashi mu tafi asibiti. Ba lokaci.
Zan tashin ne ai.
A hankali, a hankali, yi haƙuri. Yi haƙuri.
Wayyo.
Mu je ki zauna a falo sai in je in kirawo.
Mahfuz, ba fa lalle aihuwa.
A'a, to ki zauna a ƙasa dai. Mu yi zauna cikin shiri. Kai ta wannan ihu. In ya so sai in je in kirawo dai sau mu je.
To.
Fita, fita. Sannu.
Wataƙila fa juyi ne.
Mu je, mu je. Ya zan baki haka? Mu je. Mu je.
Wayyo Allah na.
Ya hankali.
Wayyo Allah na.
Ya hankali, sannu.
Kin gama kuka? Babu abin da shafe ni. Wannan kukan naki zai zama mun munafunci ne. I just want to know the truth. Ina so in san gaskiyar al'amari tsakaninki da Ummi marigayiya. Babu wani kalar tausayi da zaki mun da za mu gani wanda zai kwantar mana da hankali. Mun san ire-iren ku. Most of the criminals haka suke. So let me tell you, let me tell you, wallahi idan ban samu gaskiya a gunki ba, sai ni garkunki. Na gaya miki.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku Bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar Nurfan Herbal Medicine, wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs. A cibiyar Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu da ma waɗanda ban faɗa maka ba. A cibiyar Nurfan Herbal Medicine ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta. Cibiyar Nurfan Herbal Medicine muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mera.
Yaya? Ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma rikici ba, ni fa ban san mace siririya ba. Maganar Allah, ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin da ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata.
Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Assalamu alaikum. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina matan da suke fama da matsalar timbi? Ina wanda timbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Mun zo muku da ingantaccen maganin da yake cire timbi. Shi wannan maganin ba wai rage timbi yake yi ba, cire shi yake yi gaba ɗaya. Sannan kuma namu ne na gargajiya, maza da mata kuma duka suna iya amfani da shi. Ina kuma matan da suke fama da matsalar rama? Ina mace da take shayarwa take ramewa? Mun zo muku da ingantaccen magani da yake cicciko da mace, yake ƙara mata ƙiba. Ƙiba kuma ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ko ina za ki cicciko, ko da a ce kin daina amfani da shi ba za ki koma ki rame ba, domin shi yana bin jiki ne, domin namu ne na gargajiya. Ina kuma matan da suke fama da matsalar sanyi kamar ƙuraje, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Akwai matan da suke jin zafi a yayin mu'amalar aure. Duka waɗannan matsalolin sanyi ne da sauran matsalolin da ban ma lissafa ba. Idan kin san kina fama da matsalar sanyi a matsayinki na 'ya mace, to ki garzayo Mirabi Herbs domin muna da ingantaccen maganin sanyi namu na gargajiya. Ina kuma matan da suka haihu suke buƙatar su gyara jikinsu? Mun zo muku da wani sirri da muke wa take da sirrinki. Shi wannan sirrinki yana gyara mace ciki da waje. Sannan idan dai har kina amfani da wannan sirrinki, ko da kin je wajen da ake ɗaukan infection, to ba za ki ɗauka ba, domin kariya ne a gare mu mu mata. Kamar yadda kuka sani, Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki, ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs domin muna da sirrika iri daban-daban namu na mata na gyaran zamantakewar aure wanda ba za mu iya faɗar su a nan ba, sai dai ku ɗauki lambobin wayanmu ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. Domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai fa.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan ɗan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, Sannan kuma har da facial, gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace, gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9.